Aiki take so, haɗin kanmu take so, mutuncinmu za mu kare. Ban ma iya kare mutuncinmu sai mun yi ƙarhin abin da za mu ci. Ban ma iya gina ƙasanmu sai mun yi ƙarhin a bamu. Ya za mu yi ƙarhin a bamu? To aiki.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya, shirin da kan duba mahimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, musamman dai a cikin makon da ke shirin karewa, tare da bakonmu na kowane mako, da Malam Sumaila Amadu. Malam Sumaila, barka da wannan lokaci.
Barka da yau, Zakari.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. To Malam Sumaila, kamar yadda muka tattauna a satin da ya gabata, a dab da a fara babban taro na ƙasa da Assises Nationales, wanda kuma ya kawo ƙarshe a wannan makon bayan kwashe tsawon kwanaki 5, mahalartansa a ƙarƙashin kwamitoci guda biyar da aka kafa, ƙananan kwamitoci guda biyar da kuma kwamiti babba na ƙasa, dukkansu sun kammala taron su kuma sun miƙa rahoton sakamakon ayyukan da suka tattauna. Kowane kwamiti ya tattauna akan nauyin da aka ɗora a kan shi. Mahalarta taron da kusan mutum 700 ne ake kyautata zaton su halarci wannan zaman taron da ya gudana a nan birnin Yamai. Ba sani ba, a cikin abubuwan da zaman ya mai da hankali a kai, menene ya fi ɗaukar hankalinka?
To, alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Da kuma 'yan uwa waɗanda suke kallon mu da sauraron mu, da kuma gidan tele da radio na Canal 3. To alhamdulillah, taro ina tunanin dai an yi shi lahiya kuma an ƙare shi lahiya. Kuma me ya rage yanzu? Alƙalin ƙarshe dai ina ganin shugaban ƙasa ne.
Wanda shi ya buɗe taron kuma shi ya rufe taron.
Shi ya buɗe taro, shi ya rufe taro, kuma shi aka tattara takardu aka bashi. Zai je ya leƙa su ko kuma su ga me ya dace kuma me ya kamata a yi. To, nike tunanin dai a nan wurin, in aka ƙare taro, aka haɗa takardun taro, to kuma aka kalli su me suka ce, kuma ya kamata a kalli a wani hali ƙasar take ciki. Ne yana daga cikin babban abin da za a fara leƙawa. Sannan abu na biyu, shi kan shi shugaban ƙasa a ranar buɗe taron ya yi maganar haɗin kan ƙasa da haɗa kan 'yan ƙasa. To amma kuma a cikin tahiyar da ake a yanzu, mun shigo wani lokaci wanda in ka sa hankalinka ka kalli yadda abubuwan suke tahiya, za ka ga akwai wasu abubuwa wanda yake hankali ba zai yarda da su ba, kuma hankali ba zai ɗauke su ba. A cikin ɗakin taro ban je ba, amma na kalla kuma na ji. Na ji lokacin da ake ta uhu ana ta taɓi a cikin ɗakin taron.
In suna jawabi.
To nike ganin, to a nan wurin maganar ƙasa ce kuma da halin da ƙasa take ciki. Wanda duk mai hankali ya san halin da take ciki ƙasar nan a yanzu, ɓangaren abin da ya shafi tun daga tattalin arziki zuwa rayuwa al'umma da kuma ɓangaren tsadar rayuwa kan shi. To menene abin a zo wurin taro, don wani yana magana ko kuma wani suna magana a riƙa taɓi ana uhu? Ya kamata mu wuce wannan wurin. Inda muka zo yanzu, mun zo wurin da menene makomanmu a yau Da kuma kanta ƙasar.
da kuma ƙasar.
A wani hali muke ciki yau? Shine ya kamata mu mai da hankali a kan shi, ba kuma cewar a'a wani lokaci ba na cewar a'a dole sai wani ya gaya ma wani magana yake burge wani, ko kuma sai wani ya soki wani yake burge wani, ko kuma sai ka zage ni ka burge wani, ko kuma sai na zagi wani in burge ka.
Kamar a yi amfani da lokaci a mai da matsalar mutum da mutum, a mai da matsalar
wannan idan muka ce za mu yi haka, mu sa a kanmu lokacin ba iri ɗaya ba ne. Ƙasa ma ba taɓa shiga cikin irin lokacin ba. Lokaci ne wanda ana jiran mu. Ana jiran mu ta hanyoyi da dama waɗanda ba su da kyau. Ana jiran mu na cewar abubuwan duk da muka faɗi ya zamanto ba haka nan ba ne. Me zai kawo ya zamanto ba haka nan ba ne? Abin da za a kalla a nan wurin, Zakari, ƙasar da ta rene mu, mun buga ƙafa cewar a'a, ita ce ummal aba'isar da ta hana mu ci gaba.
Ita ce take kwasa dukiyar ba bisa gaskiya ba. Sannan a wancan lokacin da za a ci galaba ba a ware kowa ba, 'yan ƙasa gaba ɗaya aka kirawo, aka samu haɗin kan 'yan ƙasa, shi yasa aka rabu da waɗannan mutane. Yanzu me ya rage mu? Tunaninmu da lissafin da ya kamata mu yi, a'a, duk wani abubuwa da muka faɗi ya za a yi su tabbata? Ba za su tabbata ba sai an sake samun wannan haɗin kan. Ba za su tabbata ba dole sai an samu yadda za a zamana lafiya. Zakari, nan da kwana 2 ko 3 na ga ofishin ministan cikin gida sun huta yankin Tillabéri, suna jan hankalin mutane inda ake ta'addanci na ana kashe mutane, suna waye kan mutane da cewar su gaya ma waɗannan wanda suke ɗauke da makaman nan suke wannan ta'addancin su zo su aje makamai, su zo su zamana a gyara ƙasa. Yau kuma a nan wurin akwai mutane suna nan a kwankwance suna jiran mutum da ka ce a haɗa kai ko kuma a'a a zo a haɗa kai don a gina ƙasa. A'a, ala dole ya kawo musu laifi, wai ba haka ya kamata a yi ba. To kai saboda Allah da Annabi ana haka, kuma ana tattara jama'a wajen mutum 100 da wani abu a kwan wajen biyar wuri guda, ana tunanin yadda za a hudda ƙasa, kuma nan wasu suna cewa su kuma a'a sai an yi abin da suke so.
Mutum ɗari bakwai.
Ai haka kaman za mu ba da ƙofa ne waɗanda suke so ƙasar ta rikice su shigo ta nan wurin. Nan wurin shi kanshi ya kamata duk wannan takardu da aka tattara aka kai ma shi shugaban ƙasar Cani, ban ce kai ka takardu, ya kalli takardu me aka rubuta, sannan sai ya kalli menene abin yi, sannan me zai ka zaman lahiya, menene zai ka ci gaban al'umma, sannan su kuma menene muhutarsu su kansu su da suke mulki. Shi kanshi menene muhutar shi, ya zai huta da mutunci a cikin tahiyar, kuma sannan menene zai ka sauƙi na rayuwa al'umma. Amma ba za mu tsaya ba a ƙasa shikenan haka kawai shikenan mu ci gaba da cewar a'a, cin zarafi, zagi, wulakanci, uhu, taɓi, waƙa da haka ba ƙasa ba ta taya da haka.
A jawabinsa ya ce ya saurari da yake an karanto wato wani ɓangare da shawarwarin da su mahalarta zaman taron suka tsayar. Ya ce lalle ya ji kuma ya ɗauki nauyin duka abubuwan da suka bayyana, sun yi nasu, su kuma yanzu a jira a ga abin da zai fito daga ɓangaren su.
Ya zama dole ya faɗi haka, kuma ya zama dole ya yi mulki ne. Shi wadda mulki da wannan dukiya mutane hangensu ne suke ga daga nesa. Sai mutum ya yi su yake gane mene ne. Shi yana jin abin da yake ji kuma yana ganin abin da yake gani. Sannan dole duk irin abin da zai kalla, duk irin abin da zai so ko kuma za su so su dukansu, idan ya wuce cewar a'a, rayuwar al'umma, ci gaban al'umma, mun huta na cikin al'amarin da ƙasar nan take ciki, to a nan sun so kansu kuma abin ba zai yi ba. Dole za a gamu da matsala. An yi taro an ƙare, alƙawali suka yi za a yi taro, amma ni ina goyon bayan, ni ina mai ra'ayin kala a yi dama ma a yi can dama ma. To an riga an yi lahiya, an ƙare lahiya, ma da lanan mun gode wa Allah. Waɗanda suka zo daga nesa Allah mai da su gidajensu lahiya. Sun ka da takardu, to shi yasa na ce maka yanzu alƙalin ƙarshe Cani ne. Me suka rubuta? Menene yake yiwuwa? Menene bai yiwuwa? Me za a yi ƙasa ta zama lahiya? Menene za a yi wanda ƙasa za ta ci gaba? Menene za a yi yanda cewar bayan mu za ta kwaikwaya gobe? Magana bayan mu ce muke yi, tahiya za mu yi hamu hashi da mu da shi da duka ma waɗanda suke ganin a'a ko an yi daidai ko ba daidai, wuciya za mu yi. Menene za mu bar ma bayan mu na kirki wanda za ta tardo ita ma ta ci gaba da shi? Zage-zage ko cin fuska bai mi bayan mu daga nan wurin na ce maka Nijar in aka yi wani garaje, muddin aka yi wani garaje can da an shayi a yi a samu kuskure, a yi ishuwe. A nan babu kuskure a nan babu kuskure. Yin kuskure a cikin wannan al'amarin yana daga cikin babban tarihi wanda mutum zai bari wanda har abada ko ɗiyan ɗiyan shi ba za su mance ba. Da mun goce mun bi wata hanya wadda ta ka saɓani da yadda lamarin ƙasar mu yake, da yadda tsarin ƙasar mu yake, to a gaskiya fi sabila ba mu kyauta ma jikokinmu da 'ya'yanmu ba, tunda su ne ai ake so da ake ce yara manyan gobe. A hudo musu turba ta gari, hanya ta mutunci, su san mutuncin junansu, su san darajar ƙasar nan, kuma su san da cewar a'a sun yi jagorori jiya wanda suka zo suka bar ba su ƙasa dunkulalla, ƙasa mai zaman lahiya, ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki, ƙasa wadda kowa ya san mutuncin kowa. Idan aka huta daga wannan tsarin, to an shiga wani tsari Na sare da son zuciya kuma an shiga wani tsari wanda ba zai yi kyau ba. In kuma shi ne wasu suke ganin ya dace a yi, to mu ba ma goyon bayan shi, kuma da yarda Allah za mu bi hanyoyin da za mu bi iya ƙarhinmu ta cewa masu wannan manufa ba za su ci nasara ba.
Akwai batun wa'adin riƙon ƙwarya, kila an za a iya cewa da kwamiti huɗu daga cikin biyar na waɗanda suka yi gudanar aikinsu sun ba da shawarwarin wa'adin shekaru 5, kuma ana iya sabuntawa, yayin da kwamitin ɗaya nake ganin shi ya ba da shekaru 3. Ya kake ganin wannan al'amarin, wa'adin shekaru 5 ga riƙon ƙwarya kuma ana iya sabuntawa a gaba idan ya danganta da yadda ƙasar take?
Alhamdulahi, duka zancen iri ɗaya ne mai, amma kuma akwai wata magana wadda ake yi. In kai magana da waɗansu mutane sai su kawo maka zancen ai muna cikin confederation, muna cikin gungu na AES, Mali abinda Mali ta yi da Burkina shine zami ba zai yiwu ba. Mutanen ba iri ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne mutane. Allah ne ya tsara mutanen shi daban-daban daban-daban, ya aje su daban-daban. Tahiyar duniya da al'amarin tahiyar da mulki ko kuma siyasar duniya kamar abinci ne. Akwai abincin da zan ci in zamana lahiya, in wani ya ci shi ya shiga matsala. Akwai abincin da wani zai ci ya shiga matsala, ni ya zamanto shi ya zamana lahiya, ni na cin shiga matsala. Haka ne tsarin tahiya. Ana tahiya da tsarin ƙasa daidai tunanin al'ummar ƙasa. Amma babu yadda za a yi, wannan ƙungiya ce ta gama mu, alhamdulahi, matsala ce ta zo ta samu ka gamu yau. Ba mun rena abin da suka mu ba, su ma ba za su rena abin da muka musu ba. To amma cewar a'a dole abin da suka yi na tsarin tahiyar da al'ummar su haka ne za a yi a nan, wannan ba hujja ba ce. China kwaminisanci suke, Amerika ba mu san ba komi, kowace ƙasa ta duniya akwai da take tahiyar da mulkin al'ummarta da tsarin al'ummarta. Wannan bai hana ba su gamu su yi hulɗa. Duniya ce aka zo wanda kowa intérêt shi ne yake karewa. Yau shi ne duk wani rikicin da ka gana a duniya, abin da za mu kalla miye intérêt mu, miye zai ma al'umma kyau, miye zai ma ƙasar mu kyau. Wannan ƙungiya ce ta gama mu, muna ciki. Amma babu hujja mutum ya zo ya ce yomin hisu faɗin ƙasa ai ya tsaron ƙasar mu yake da tasu ɓangaren tsaro tukunnan za mu kalla kuɗaɗen da muke kashiya a ɓangaren tsaron ƙasarmu saboda girman ƙasarmu ɗaya ne da nasu. Akwai kuɗin na yin wannan aikin. Sannan waɗanda suke gwada cewar a'a su ga abin da suke so su yi, na gaya ma Zakari, gida ma bai riƙwa babu kuɗi, barantana ƙasa. Yau kuma sai a zamana kuma a duba, sai a huddo tsarin cewar a'a ga shekarun da za a yi, to su kuma ga hanyar da za a bi a samu kuɗaɗen tafiya da ƙasai. In akwai wannan, walillahi alhamdu. Amma bukku cewa kurin a yi kaza kurin ku koma ku zamana, a'a, da ku za mu ku zo ku gwada mu shekara kaza za mu yi, to ga matsaloli kaza kaza, sai ku koma hallo ku zamna, sai ku hudo mu yadda za mu yi mu kauce ma wannan matsalolin. Ko na yarda ko ni ne za ya bani shekara 10 za ka yi, to shikenan zan yi shekara 10, babu laifi, walillahi hamdu. Shekara 10, to sai ku akwai ina da matsala, ga matsalar na gani, ga matsalar na gani, ga matsalar na gani. To su kuma wannan matsalolin ya za ku yi ku huddo daga cikin su? Ai kaga a cikin zancen ma akwai masu cewa duk ma a cikin takardun da ma suke ta yi, akwai masu cewa ma a ma rusa parti kwata-kwata a fasa. Duka na ji su yan
Sun ba da waɗannan shawarwarin, sun kawo zancen.
Yau ba shawara ba.
A tsayar da jam'iyyar siyasa biyu.
Ba biyu ba.
In sun yawa biyar.
Akwai biyun rusa su aka yi, ba haka ba ne, ba da ƙarfi ake rusa jam'iyya ba. Ofishin ministan cikin gida da aka yi juyin mulki zuwa yanzu, ƙungiyoyi na goyon bayan mulki guda nawa aka yi? Su ƙungiyoyin ai suna nan, ƙara su ma ake kalkashin duka ta ya ce duka ƙungiyoyi. Ba shi parti ba rusa shi ba ne ake. Su je su duba wannan takarda wadda ake cewa charte de parti politique, akwai ƙa'idodi wanda ake bi, su ake dubawa. In aka yi su dole mutum yana ji yana gani zai bari. Ba ɗaya ba ne da yo kama an ce wane kar ka yi su wane ku yi. Yo kuma ana magana haɗin kan ƙasa, wani irin zance ne wannan? Akwai ƙa'idodin da za a ɗora, ƙa'idodi ke akwai dama ma da za a yi su. Wasu ƙa'idodin ai ba a bi su ba, yi ne ake, mutane ne kawai ake yi, kawai ake ta ba da takardun partin haka nan. To a komo abu ƙa'idodin kuma a tsaye da ƙa'idodin, abu ƙa'idodin.
tsarin kafa
Ba Nijar jiha takwas ce.
Yo shikenan, a zo a kirawo a ba da takarda su. Ai partin a rihe ki ba, an rihe parti tsawon shekara 1 da wani abu ba. Ai haka tahi ake ta yi ko? To a komo yanzu za a buɗe ku, amma za a buɗe ku da mi? Takarda za a ba kowa, a kira kowa a ba shi takarda nan da kwana kaza ko wata kaza, tun daga gunduma zuwa département zuwa région. Misali jiha takwas gare mu, gida siège takwas na parti, commune kaza gare mu, a kowane commune ga abin da muke so ya zamanto mutum yana da shi, département kaza gare mu. Da an yi wannan ƙa'idodin, sannan duk partin da bai je zaɓe uku ba ko huɗu da ake yi, daga ran na ya san ya narke. Zance ya ƙare. Ai ko partin da ba su zuwa zaɓen ba, wasu mutum uku ne ma. To duka cewar a rushe su ya to su masu cewa a yi bin ya ne za a yi bin. Zuwa za mu yi an rushe, kai ka kai takarda, wancan ya kai, wancan ya kai, ya kai, a hana wasu a ba wasu. Yo yana magana haɗin kan ƙasa kuma. Wannan wani zance ne daban. A ɗauko ƙa'idodin, dama ƙa'idodin ba a bi su ba aka yi su. To a maido ƙa'idodin yin nasu, a tilasta cewar sai mutum ya yi wannan ƙa'idodin da kuma ya tafi da partin da dole mutum zai aje. Kenan kaga ba an rushe ka ba ne, a baka iya ba ne. Shi ko dama abin da baka iya wa in ka wuto kace zaka yi wata magana bisan shuwa, to mun ce dama ga abin da zaka kace baka iya, to kakka mu wata magana banza a nan wurin.
Akwai batun shari'a, dukkan kwamitocin guda biyar, kowanne daga cikinsu, duk da yake akwai kwamiti na musamman da aka tsayar akan abin da shafi maganar shari'a da kuma kare haƙƙin ɗan adam, amma dukkanin sun ɗauko batun inganta ɓangaren shari'a, a ƙarfafa shi da kuma tabbatar da shari'a ta yi haukan kowane ɗan ƙasa idan ya taka ta. Wannan ɓangaren sun ba shi ƙarfi sosai.
Yo ina zuwa. Zakari, ita shari'a na fa karatu, wurin karatu gare ta musamman. Nan jami'a ba akwai wanda ake karanta shari'a ba? Shi ne ake ce ma droit ko? Yo su wanda suka karanta shari'a, ai sun karanta shari'a ko? Yo kuma daga nan ake samun matsala. Na yi so abin kal a ɗauke shi bisa mutum ɗaya ko biyu. Ba ma iya gyara matsalar ƙasar nan sai mun yarda mu dukkan mu mun yi kuskure, ya za mu yi mu gyara. Amma aka ce za a ɗauki wani ɓangare ko kuma wani mutum ko wani abu, Bai yayuwa, ba mu iya gyara komi.
ka ɗora ma wani laifi.
Ita shari'a wace iri ce aka riƙa yi? Kuma su masu yin shari'a sun karanta shari'a, kuma rantsuwa suke cewar za su yi aiki da gaskiya. Yau kuma a ƙarshe ya take kasancewa? Ko ma ake in ka ce shari'a ma akwai inda in baka da wani abu kai ba kowa ba ne. Mun san duka abubuwan da aka yi.
A ƙasar nan.
Kware da gaske. An yi zaman a kira, ɗauki talho a kirayi mai shari'a kurin ya ɗarme mutum, ya ɗauko mutum ya ɗarme,
ba tare da ya saurare shi ya ji.
Saboda dalilai na cewar a'a, shi wannan wurin bai isa ba aka kai shi don ya kare wannan wurin nashi. Akwai procureur wanda aka yi musamman wanda kawai an yi shi ne saboda wasu mutane, ko kuma a'a, yana zamne don ya yi maganin waɗansu mutane. Ya ai su waɗanda suke, ai suna da ƙungiyoyi masu ƙarfi nasu, su masu shari'a. Ba su tara shi daga aiki, su nuna cewar ma ba su yarda ba da abin da yake. Duka tsarin na ce maka, in ya zamanto a ni ne zan binne laihina, shikenan in riƙa kallon na wani, ko kuma a'a, ni ne nike da mutunci wancan bashi. In haka za mu yi, na ce maka zancen sabo ne. Duk takardar da za a rubuta, duk tsarin da za a yi, sai mun sake tunani a cikin kanmu nan mu yi wani kuskure ne muka yi, an zo wurin gyaran shi. Shi ne kurin, shi ne zai huda mu zakari. Amma ba wannan abubuwan ba. Muddin za mu tashi a tattara mu, in mun kai mu 500 'yan Nijar. Wai misali ma zakari, wai dukan mu ɗiyan suwa ne mu? Duk Nijar ɗiyan mutum biyu ne a gidansu. Mutum in bai ga ba awaki na kakan shi, ya ga kalmar noma na kakan shi. Ya kuma kasa ta yadda ƙasa tamu, ɗiyan manoma da makiyaya, mu kasa haɗa kanmu mu gina ƙasarmu. Sai dai a tsaya ana wani cece kuce da sauransu. Ba za mu kai labari haka ba. Kuma kullum abin da muke gaya mutane su yi hattara, lokacin ba iri ɗaya ba ne. Lokacin ba iri ɗaya ba ne. Akwai masu jiran mu ƙasar mu yi wani kikir ko mu samu wata ilguntuwar matsala, shikenan su ɗauka. Akwai su suna nan a aje sun kewaye mu, kamar da shi shugaban ƙasa ya ce suna nan sun kewaye mu. Mun yi ta'addu'a ta ko ina, salloli na cewar Ubangiji Allah ya tsare ƙasanmu ko. To in har mun yarda da Allah, kan mu kuskura mu kuma mu bijire ma Allah. Allah yana da maganin mu. Da mun zo tsakanin mu mun ƙirƙiro wani abu wanda zai kawo mu shiga junan mu ko mu shiga cin mutuncin junan mu, in ta kai muka shiga nan, to na da da muka yi kenan mu ne za ta kama.
Wannan alƙunutun kenan kanmu ne muka ma, ba a mun yi ta ne dama don ta kawo mu hargitsi, ba don ta kawo mu zaman lafiya ba. Abin da nake so, Cani sun kai mai takardu, sun ce ga abin da za a yi, to me zai ma ƙasa kyau? Sannan shi me zai mai kyau shi ma, tunda yana so ya bar mulkin ya zama lafiya ko? To shi kenan sai zaɓi menene zai ma ƙasa kyau da shi kan shi, saboda ita sallah daga liman take lalacewa ba daga mamu ba ko? To ni shine limami, shi ke cikin ɗakin, shi ya san ina yake mishi ruwa. Sai ya kira waɗanda suke tattaro kuɗin da ƙasar take tahiya, ya tambaye su ya suke suna huddo kuɗin. Su kuma su gaya mai gaskiya ga hanyar da suke bi suna huddo kuɗin. Yau kuma ita wannan hanya tana ɗorewa, tana ɗorewa, hanyar da ake amso kuɗin tana yiwa ta yi tsawo, saboda wanda ake amsa kuɗin nasu ai kuɗin auren su ai rage za su yi, tunda kasuwar ai talaka ne suke sayan kayan. To talakawan ba su da kuɗi, ne za a sai su yi sai da kayan kuma su zo su biya hanyar da ake hudda kuɗin. Wannan dai yana daga cikin lissafin da za a yi. Idan aka yi wannan lissafin, to shikenan, yana yi wa to mu je, bai yayi wa to wannan takardu sai a maida su shari ɗaya, sai tsaya da kanshi ya huto ya ma al'ummar ƙasa bayani abubuwan da aka ce da kaza da kaza, mun ɗauki kaza, mun ɗauki kaza kaza, a'a ba zai yiwu ba lokacin ba ne, ku bari wasu in sun zo su yi. Saboda mulkin ƙasa dama ai kana yi ne in ka tahi ka tahi, inda ka tsaya wani ya zo da sako abin kirki, ko ba haka ba ne? Yawa, to kuma mulki na da abu biyu, ko ka bar shi ko ya barka. To haka kuma ka bar shi lahiya ma yayi.
Ire-iren wannan taron ba shine na farko ba da aka shayi a Nijar da a tattauna akan matsalolin ƙasa kuma a ba da shawarwari da ganin cewa an aiwatar da su, ko da a ce bayan mulki ne na soja. Amma tafiya idan ta yi tafiya sai abubuwan su shiriri ce. Ya za a yi wannan zaman ya zamanto shine na ƙarshe, da kuma ganin waɗannan dokokin da ake shirin ɗauka a gaba su tabbata kuma su yi aiki akan kowane ɗan ƙasa, kowa ya gani a ƙasa?
Sai an huda son zuciya an kalli ƙasa, sai an huda son rai an kalli ƙasa, sai an ɗauki manufa ta kirki ba ta mutum ba. Nan ne ake iya huta. Ɗauki conference, ana cikin tahiya, ana cikin tahiya, sai abin ya koma pap gaba ɗaya kurin taron sai ake so kawai wayannan sojoji wanda suka yi iko da su murganyi Tanja da MNSD ce kurin kowa can ya mai da hankalin shi, ya za a binne su ma don su su huto su yi nasu. Haka nan ne aka yi. A ƙarshe haka conference ta koma. Yanzu takardun conference in ka tattaro su ka kasu, wa ma yake zancen su? An mance da zancen su. To duka lokacin da nake gaya ba iri ɗaya ba ne. A lokacin nan ba mu yi faɗa da kowace irin ƙasa ba. Wannan ƙungiyoyin waɗanda aka kora daga ƙasar nan ba wasu na so ba ne suka tai. Haka ne? Faranshi da aka hana ta ɗauka wannan Iranian ɗin ba tana so ba ne ba. Su kuma ƙasashen Turai waɗanda suke cinikin makamashi a hannun Faranshi, su ma wannan tsadar da take musu ta makamashi ba don suna so ba ne ba. Duka muna tuna da wannan, mun san wannan, kuma kowa ya san matsala ce. Sannan kowa ya yarda cewa idan shugaba ya kuskure ya taɓa uranium, Faranshi ba ta barin shi. Su canin nan suka taɓa uranium suka hana a ɗauka. Kuma duka wannan ba matsala ba ce, sai mu komo mu mance da wannan tsarin, a mu riƙa neman a buƙatu namu ko na mu biyu ko na mu uku. Yau wani irin zance ne muke yi a nan wurin? Me muke nihi a nan wurin? Mu rikita ƙasa shikenan, kuma mu kashe kanmu tsakaninmu, ko a mu rikitar da ƙasar muna ta ɓaɓatu, ɗiyanmu suna kallon mu shikenan. Kuma gobe in za su zauna su kuma su ce mi na an ce refondation, an ce mi take refondation, reconciliation da sauransu. Yau kuma shikenan sai ɗaya ka samu. Yau kuma ɗiyanmu gobe za su zo tattare su, tattare su ce mi muka gwada musu wanda zai tattara su, su tattaru su riƙa zage-zage, ko su tattaru su ci mutuncin junansu, ko kuma su tattaru wasu suna ma wasu uhu. Wani irin wannan tsari ne da haka? Kai kaga an gina gida ma ba a so haka ya faru tana cikin ƙasa. Taron baya da aka yi bai ba, min yara bai ba. To wannan ya za a yi a yi? Sai an huda sa rai, me zai ma al'umma kyau, me ya kamata a yi wanda al'umma za ta samu rayuwa cikin halin da ake ciki yanzu. Tun da aka yi juyin mulkin nan har zuwa yau, abin da ake saye dala 100 kafin a yi juyin mulki, har yanzu ba a sayen shi dala 100. Ko kowa yarda haka, kowa san da haka. Yau kuma shikenan haka za a ta taya, ba a nemo sauƙi, ba a nemo hanyar da wannan abin zai yi sauƙi. Shikenan sai mutane kawai su rubuta cewa kurin a yi kaza, kuma ba su kawo kamar ciwo ne. Allah da kanshi kahin yayi Ciwo magani ya fara yi, ba malami ba ne ni. Yo shikenan, sai an hudo maganin tukun kuma a huɗu matsala. Amma ba a huɗu matsala ba kurin a komo a zamna ko a watse, ko kuma kurin a cani shikenan ga abin da muke so ku yi, kuma a zo a zamna, kuma su su ci gaba da yi ba nazari, ba lissahi, ba ɗauko abubuwan da suke da muhimmanci, ba a zub da abubuwan da bisa yi. Sannan abin da zai rikita ƙasa ba dole ba ne a yi, a maida shi share ɗaya mana. Suno ne suka taru, muno ne za mu rayu. Shine za mu kalla dole duk tafiyar da za a je a zo, dole za mu nemi hanyoyin da za mu bar ma 'ya'yanmu wannan mutuncin, wannan mutuncin tukuna, sanin mutunta junan wannan, da wannan jayo hankalin mutane bisa kan al'amari na ƙasa. Idan aka fita daga wannan tsarin, to an koma wata manufa daban wadda mu abin da za mu yi fata Allah ke yi. Mu abin da za mu ce kenan.
To, duk a jimilce yanzu me ya kamata a ce 'yan ƙasa sun yi su ma da ganin cewa an raka wannan tafiya kuma an cimma burin da aka sawa gaba?
Na farko aiki, aiki zunzurutu. Daga yanzu an ƙare taron ƙasa, to babu zancen wani zanga-zanga goyon baya da sauransu, a dakatar da su wannan.
Tuna dama ana cewa rashin yin taron ne.
A dakatar da su, an ce rashin taro, to shikenan an ƙare taro yanzu, shikenan za a muna jira, shikenan an tura takardun taro, an ce za a saita ƙasa. To a kawo kwamiti wanda zai waye kan al'umma na cewar mu huto da duk wani tsari, mu huta da duk wani tsari, mu komo mu kalli aiki kurin, aiki gadan-gadan ne da ƙasanmu za ta fita daga cikin sahun halin da take ciki a yanzu. Ba kaɗe-kaɗe ba da waƙe-waƙe da wani zanga-zanga ta goyon wani baya, wani kaɗe-kaɗe, wani kwana a ramfuwan, da a dakatar da su. Kurin mutum kare aiki, aiki kurin. Ƙasanmu aiki take so, haɗin kanmu take so, mutuncinmu za mu kare. Ban ma iya kare mutuncinmu sai mun yi ƙarhin abin da za mu ci. Ban ma iya gina ƙasanmu sai mun yi ƙarhin a ba mu. Ya za mu yi ƙarhin a ba mu? To aiki ne kurum. Idan kowa yarda haka, to mu tahi. Amma in aka ce za a kawo wani abu saɓanin haka ko mu ƙare a irin tsari wannan wanda ake yi na wani yana so ya ɓadda wani, to wannan tsarin shi za a ci gaba, Allah ke yi.
Mun gode. Masu kallonmu da sauraro.